Masu sauraron mu, barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Ashraf, kashi na 16. Yanayin garin akwai hadari, sai ƙanshin ruwa ke tashi. Alhaji Mai Kuɗi Abubakar yana zaune ne a farfajiyar gidansa, yana zaune akan wheelchair ɗinsa, hannunsa ɗauke da carbi yana ja. Lokaci zuwa lokaci yana kallon Isuhu da ke gyaran flowers. Wani tunani ne yake ransa, ya jima yana fatan Allah ya shirya masa Ashraf har ya hankali ya yi aure. Ko kaɗan baya son tursasa masa, ya fi so ya zaɓo wacce yake so da kansa. Amma kuma idan ya dubi yadda Ashraf ke tafiyar da rayuwarsa, da alama idan aka bar shi auren ma ba zai yi ba, ko kuma ya ɗauko gura gurbin mata irinsa su zo su kasa ba wa 'ya'yansu tarbiyya. Mace ta ƙwarai yake so Allah ya ba wa Ashraf, ko Allah zai sa ya shiryu gaba ɗaya. Bai san dalilin da ya sa Ashraf ya sauya ba, amma ko ma menene, yana fata sauyawar tashi ta zamo mai ɗorewa. A 'yan kwanakin nan 'ya'yan 'yan uwa yake kawo wa ransa waɗanda yake ganin za su dace da Ashraf ɗansa. Da farko ya yi tunanin Sabira 'yar Halima, amma sai ya tuna an ba da ita shekarar da ta wuce, kuma ma ita ma kamar Ashraf a Turai ta yi karatu, gashi yana tantaman tarbiyyar da Halima ta bata. Ya kewaya ya kewayo, ya tsaya a mutane uku, Sumayya 'yar gidan ƙaninsa da ke Kaduna. Ya yi tambaya an ce masa ajinta biyu a jami'a. Ta biyu kuma Jalila 'yar abokinsa da ta yi karatun likitanci a Egypt, kwanan nan ma ta dawo. Ta uku kuma ƙanwar Sabira ce Maryama. A iya saninta da ya yi tana da hankali ga kunya, sannan Alhaji Sani yana yawan faɗan kyawawan halayenta. Akwai wani zuwa da ta yi gidan ita da Khalifa, sun zo gaida mom ba ta da lafiya, aka ba su abinci, ta ce tana azumi. Waɗannan 'yan mata uku su suka tsaya masa a rai, ya rasa yadda zai ya gane wacce ta fi dacewa da Ashraf. Har ga Allah yana son wacce ko da yau baya raye, Ashraf ba zai yi da na sanin auren da ya masa ba. Yana son wacce za ta zame wa Ashraf garkuwa kuma tsani daga komawa munanan halayensa. A hankali zuciyarsa ta raya masa gara ya kira duka 'yan matan uku ya musu jarrabawa, duk wacce ta ci sai ya yi wa iyayenta magana, idan babu wani a ƙasa sai a fara shirye-shiryen biki. Yana so da zaran ya ga auren Ashraf kuma ya ga nutsuwarsa da iyalinsa, zai tattare nasa iyalin ne su koma Kano. Yana so ya ƙarasa rayuwarsa cikin 'yan uwa. Yana so idan Allah ya ɗau ransa yau ya kasance akwai 'yan uwansa kusa da za su bisne shi. Ba sai ana yawo da gawarsa ba ko kuma a bar shi ya jima a saman ƙasa da zimmar ana jiran 'yan uwa su zo daga nesa a sallace shi. Yana cikin wasiccin da ya bar wa mom, idan ya mutu kada a jira kowa, a bisne shi da gaggawa. Idan ya yi magana irin wannan, mom takan wuni tana masa kuka, wai ya daina kawo mata zancen mutuwa ana cikin zaman lafiya. Waɗanda suke kusa zai fara da su, tunda Jalila da Maryama suna Abuja, ita Sumayya zai ba da sallahu idan ta yi jarrabawa ta zo masa hutu. Idan kuma ya zaɓa cikin waɗanda suke kusa ba sai ya nemi Sumayyan ba. Ƙarasowar mom wajen ne ya kawar da hankalinsa daga tunanin da yake. Ta ajiye bowl ɗin fruit salad gabansa tana miƙa masa cokali. Ashraf ya dawo ne? Ashraf yana gidan ƙanwarka. Ka san shine event planner na graduation party da aka shirya wa Sabira. Dad ya jinjina kai. Hajiya Halima da Ashraf kam dama zani ne ta tadda muje. In dai bid'a ne to sun fi kowa samun maki. Kusan ma ba abin da Kaisa ta yi a ofis yau. Ba a bata aiki ba. A cewar sauran corpers ɗin wai Mr. Ashraf za ta samu ya haɗa ta da team a bata laptop ta samu aikin da za ta riƙa yi. Ita kuma ta ƙi zuwa. Ba ta son abin da zai haɗa ta da shi balle har ya gaya mata maganar banza. Don Allah na gani yanzu kam ba za ta haƙura ba sai ta bashi martani daidai da shi. Wani zangalen moɗi da shi yana gaya mata wai ita wrong package ce? ‘Yan iska su ma ‘yan ofis ɗinsu wai Zee Smolly suke kiranta, wai akwai wata Zainab Z a ofis ɗin. Da rana ta ji yunwa ya ishe ta, ta fita ta je ta siyo Hollandia yogurt a waje. Da ta shigo kuwa suka yi kicibis da dogo zangalen moɗi. Wait a minute. Ke ce peanut ɗin da Khalifa ya kawo last week? Ya naga kin ƙara tsayi? Ya dubi kafanta ta yi saurin rufewa da rigarta. Ashraf ya saka dariya ya ce, I said so, ashe ciko kika yi. Ta murguɗa masa baki tare da hararsa. Next time ki saka takalmi wanda zai kai kamar tsayin nan. Ya nuna mata tsawon hannunsa. This way tsayin ki zai daidai da wanda nake so. Hararansa ta sake yi ta ce, Alhamdulillah, Allah ya wadata ni da tsayi daidai da ni. Wasu na ga hankalinsa a gwiwa yake. Mr. Ashraf, wani mutumin ya kira sunan shi, ya juya ba tare da ya kula Kaisa ba. Kaisa ta wuce tana jan tsaki. Hajiya Halima ce gaba-gaba wajen taro Sabira daga airport ƙarfe 3 na rana jirgin su ya sauka.
Sabira na ƙyallaro Hajiya ta ƙwalla ihu ta je ta rungume ta. Hajiya da Sabira 5 and 6 ne, a waje ɗaya kawai suka ɓata lokacin da Sabirar ta yarda aka bayar da ita wa saurayinta Khalid. Hajiya da mahaifiyar Khalid kwata-kwata ba sa ga maciji, amma kuma mazajensu abokanan juna ne kud da kud. A shekarun baya, Hajiya Halima da Hajiya Samira mahaifiyar Khalid ƙawaye ne sosai. A hankali wani abu da bai taka kara ya karya ba ya zo ya wargaza tsakaninsu. Hajiya Halima na tuhumar Hajiya Samira da cewa a wani dalili za ta zo bikin sunan Maryama har ta kawo gudumawarta. Wai duk wanda zai yi zumunci da kishiyarta abokin gabarta ne. Daga nan fa suka fara yaɓa wa juna magana har ta kai sun yi baran-baran da juna. Allah da ya tashi haɗa su sai ya haɗa 'ya'yansu soyayya. Tun kan Sabira ta ƙare secondary take soyayya da Khalid har ta kai sun shirya ma aure. Abin da ya gitta tsakaninsu ya sa duk rikicin da iyayensu mata suka yi ba su haƙura da junansu ba don sun yi wa junansu alƙawarin aure. Daga ƙarshe dole dai iyayen nasu suka haƙura har aka karɓi sadaki watanni 6 da suka wuce lokacin da Sabira ta zo hutunta na ƙarshe kafin wannan zuwan nata. My one and only Hajiya Sabira ta kissing ɗin kumatun Hajiya tana faɗin, "I miss you." Fati ne na matan manya da 'ya'yan manya ake yi a gidan Alhaji Sani Muƙaddas. Lokacin da Khalifa ya shigo da motarsa cikin gidan, katafaren filin gidan nasu ya cika da manyan motoci, sai ka ce sai da motoci ake a wajen. Zainab ta ce, "Ka ce abin babba ne, kin manta cewa Hajiya Halima Wali ce ta shirya? Ai kaɗan kika gani, sai Allah ya kai mu bikin Sabira za ki ga taro. Sabira ta kusa aure ne? Abba ya karɓi sadakinta, an bar bikin ne ma sai ta ƙare karatu, da an yi tuntuni." Oh, suka fito daga mota suka shiga gida. Dama ba su dawo da wuri ba saboda Khalifa ya biya da su sun ci abinci. Kiɗa ke tashi tun daga ƙofar gida, suna shiga suka samu mutane sun cika falon ana ta hayaniya. Ta gefe-gefe Ƙayisa ta raɓa za ta haura sama, ta ji an riƙo hannunta an ce, "Peanut." Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.